A wannan fitsarancin da wasu ke ta social media, musamman mata, wanda muna ganin su, muna ganin irin suturar da suke sawa, ko wasunsu kuna ji irin kalaman da ke fitowa ga bakinsu. Kalamai ne waɗanda bai yiwa dukkanin wani ɗa namiji mai mutunci ya iya furta su, balle ɗiya mace da aka sani da kunya. Sa'an nan an sa sutura, an matsa jiki, ana rawa, ana bayyanar da ɓangarorin jiki, ana tallar jiki. Wasunsu ma suna ikirarin cewa su maɓarnata ne, mazinata ne. Mun san duk da wannan, ko wasu da kansu suna furtawa, suna ikirari. Ga dai al'amura nan sun citura, su dai sun lalace kuma suna ƙoƙarin su lalatar da al'umma, waɗanda sun yi daidai da waɗannan matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke siffanta cikin hadisi nan nashi wanda ya shahara ga halussan mutane ko daga ƙananan yara: "Sinfani min ummati min ahalin nari." Nau'i biyu na mutanen al'ummata, Annabi ya ce suna cikin 'yan wuta. Duk ƙoƙarin Annabi bai iya ya tsamo su daga wutar ba. Abinda kawai ya iya shine ya faɗi ya ce 'yan wuta ne. Ya ce falam arahu ma, ni dai ban taɓa ganin su ba, domin zamanin Annabi ba su. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Mata ne sun sa sutura amma bata magance komai ga cikinsu ba, tsaraicin suna nan bayyane. Suturar ma ƙarshen ta sha'awa ma ta ƙara sa, sutura ce wadda ke ƙara sa ma a ga sha'awar su, ko sun karkace kuma suna ƙoƙarin karkatar da wasu, suna ƙoƙarin lalata yara. Akwai wanda ya kawo min ƙara, wai yarinya ce ta ɗauki waya ce, bata ƙaramar yarinya fa, ba ta wuce shekara 5, wai sai ta ɗauki waya ta je ta aza, ba ta san inda za ta kunna kyamara ba. Da ta aza wayan sai ta komo tana rawa, tana wani abu haka, tana taɓa gabanta, tana taɓin bayanta. Yarinya ƙarama. Ka ga waɗancan matan karkatacci ga suna ƙoƙarin su karkatar da tarbiyyar waɗannan ƙananan. Ru'usun hunna ka asnibatul buqul, babu wani kallabi da ake sawa a rufe kai, kawai iyaka a ɗar magacin yayi wani tozo kamar tozon raƙumi. Annabi ya ce ba su shiga aljanna ko ba su jin ƙamshin aljanna. Ƙamshin aljanna ana ji ne tun daga tafiyar shekara 100. Kana shekara 100 tsakaninka da aljanna kana jin ƙamshin aljanna. To irin waɗannan matan ko da ƙamshin aljanna ba su ji, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi haka. To shi ne malamai suka zaƙula irin waɗannan matan, menene hukuncinsu? Kun ga ba mu ce musu kafirai ne, saboda ba mu kafirta mutum don ya hau babban laifi, ko murtakibul kabira ba mu kafirtar da shi, musulmi ne, sai dai mai laifi. Ba musulmi ne wanda ake na'am, ba musulmi ne wanda ake sha'awa ba, musulmi ne mummuna, mai mummuna hali wanda ake tir da hali ne. An fahimta? To shine aka zo ire-iren waɗannan matan, menene hukuncin zama da su, aurensu? Shin ya halatta gare ka kai musulmi, ka tashi neman mata, ka lalaba ka ce baka ga wanda za ka aure ba sai irinsu, ko bai halatta ba? A mujallar na 15 Na littafin Majmu'atul Fatawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da kuma mujallar na 32, shafi na 286, ya karanta da cewa lalle lalle bai halatta ka tashi aure baka ga wadda za ka taya ka lalabo ba sai mazinaciya ko kuma da take wata fasika wadda ke bayyanar da tsiraici, tana irin waɗannan ayyukan dai da waɗancan matan ke yi. Ya ce bai halatta. Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin Al-Mughni ya kawo daga Imamu Ahmad, shi ma Imamu Ahmad ya ce ina ai bai halatta. Ya ce duk macen da ma take kayar da farilloli daga cikin farillolin Allah, Allah ya ce a sa hijabi ba ta sawa, Allah ya ce a yi mi ba ta, ya ce bai halatta a zauna da ita, ba a aurenta, kuma in ana aure da ita ko bi halatta a zauna da ita. Muhammad Nasiruddin Albani shi ya kula toturma, ya ce mace wadda ke sa make-up, ta shaci gashi irin na Turawa, ya ce sannan sai ta ɗauko hijabi ta aza, ya ce bai halatta ka aure ta, kuma in kana aure da ita bai halatta ka zauna da ita. Ba wai ta bayyana ma duniya ba ma, wai bai ma halatta ka zauna da ita kwata-kwata irin wannan macen. Ya ce saboda wannan yana cikin diyasa. Manzo Allah kuma ya ce dayyus bai shiga aljanna. Mun san dayyus, wanda ke ganin barna cikin iyali ne bai hanawa, bai shiga aljanna gobe kiyama. Manzon Allah ya faɗi haka, bai shiga aljanna. Yace to wannan yana cikin diyasa. Yace don haka dole ka hana ma matarka shafa irin menene wannan ko da suke ce mata foundation, maquillage, foundation. Yace haramun ne ka hana matarka ta shafa wannan foundation da sauransu. Malamai dai sun yi zafi cikin wanga ɓangaren. Ba abu ne da nake son in faɗaɗa in je in yi ta tattonuwa, in ta tattonuwa, rabin mutane su ji kansu inda ba su tunani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la yadkhuluna aljanna, akwai mutane uku ba su shiga aljanna. Wala yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama, kuma Allah bai dubi gare su yinin kiyama. Yace al-aqu bi walidayhi, na farko wanda yake mai kuntatawa ga iyayen shi, wanda ke musu tsawa ko yake musu fada ko yake hararar su ko yake musu gunguni ko yake bakanta musu rai ko yake fifitar da mata nai ko ɗiyanai ga iyayen, ko kuma yake tauye musu haƙoƙansu. To irin wannan bai shiga aljanna. Wal mar'atul mutarajjila, da mace wadda take mai kama da maza, mace mai sa jeans ta tsuke ta fito waje ke shiga maza, ba ta shiga aljanna. An fahimci wannan? Ba ta shiga aljanna mace mai shigan maza. Sa'annan wadda youth, da shi kuma wanda bai kishi iyali ne, mata ta fito ga social media tana rawa, bai hana ta ba, bai shiga aljanna. In ya hana ta ƙi hannuwa, ya hana ta ƙi hannuwa, ya hana ta ƙi hannuwa, yayi yayi ta ƙi bari, ta fi ƙarfi ne, to da ta hana mai shiga aljanna, gwamma ya yi mi, gwamma ya rabu da ita. Dan lalle in ya ci gaba da zama da ita, Shekul Islam ya ce wa huwa minar diyasa, wannan zaman da ya ci gaba da yi da ita yana cikin diyasa, zama na rashin kishi, ba bai shiga aljanna. An fahimci wannan? Irin wannan namijin bai shiga aljanna.
Macen da duk za ta hana maka shiga aljanna, zama da ita menene matsayin shi? Dama zama ana yi ne don a yi mi? Aure ibada ne don a shiga aljanna ko? Wannan hadisin kuma yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 397. Sannan shine hadisi na 674 a cikin littafin na Silsilatul Ahadisi Sahiha. Sannan malamai ga sunan, ‘yan nace zan yi list ɗinsu ba rasa 30, tun daga irin su Imamu Ahmad. In ɗauko, in ɗauko, in ɗauko, in ɗauko waɗanda sun ka hana ka zama da irin wannan matar, suka ce babu alkhairi tare da kai ci gaba da zama da irin wannan matar, domin 'ya'yanka ina suka yi? Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. An fahimta? Na biyu, a Silsilatul Ahadisi Sahiha din, hadisi na 1805, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasatun yad'una fala yustajabu lahum. Akwai mutane uku waɗanda za su riƙa addu'a Allah bai karɓa musu. Kaga ka zo, ai malam ya faɗi wata addu'a na yi ta yi Allah bai karɓa ba ko? Na yi ta addu'a na Allah bai karɓa ba, na yi ta yi. Me yasa? To Annabi ya ce akwai mutane uku waɗanda addu'a su gaban za in sun yi. In sallah ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah maɗaukin sarki yakan ce mu mumini, hazali wali abdi ma sa'ala. Don haka ka roƙa a karɓa maka cikin sallah, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim. To ba an rufe ƙofar addu'a ka gabaki ɗaya, addu'ar ka ba ta zuwa ga Allah har abada. Addu'a kuma ibada ce. A ce waɗannan dalilan guda uku za su hana maka addu'a, ibada ka ta kai ga Allah ko? Yace rajulun kana tatahu imra'a, shine mutumin da mace za ta zamo ƙarƙashi dai, sayyi'atul khuluqi, wanda take mai mummunan ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a ce ta fito ga social media, matan aure ta ɗebe hijabi tana rawa, tana faɗin sunan al'auran mace da al'auran namiji. Wata wallahi da aka kunna sautin abin da take faɗi, ina taɓin wai shin bacci na nake ko ido na biyu dai. Na ɗibi ruwa na zuba ma fuskata na wanki, na fita waje na ga mutane, na dawo. Na ce to kila ina birnin Batika ne ko ina wani birni na arna. Yanda namiji ke saduwa da mace, ta kashe murya, ta wani riri cewa tana bayani ga social media. Tana bayanai waɗanda babu kyau. Wai kuma nan mata aure ce. To irin wannan matar halinta halin kirki ne? Wanda in ka ɗauki umumin sayyi'atul khuluq ɗin nan, babu yadda za a yi ka ɗebe ta. Ga sunan suna raye-raye, wata ma ayaba ta ɗauko ta sa ga baki tana wani nau'in iskanci. Kafirai ma suka ɗauko, ga matan Hausawa nan yanzu. This is a new version na matan Hausawa. Kun ga su sun ce Hausa suna nufin Musulmi. New version, wai mu ma mun shiga, mun bi zamani. Don haka nan yana nan gaba suna dama suna taƙaice, matan Musulmi sun kame kansu. To taƙaice suke, suna kallon cewa da cross ɗinai ko ya ga ɗiyan Musulmi ta wuce, duk yadda za ta ba shi shawa, ba ruwanta da shi.
To yanzu zai kama ɗauka hayan matan musulmi da cross ne ya zo ya lalata da mai suna Aisha ko mai suna Khadija ko mai suna Maryam ko mai suna wace ce ko mai suna musulmi, ga sunan Zainab wane ne. Yanzu ya samu wannan. Can da yana taƙaice da sai dai a ga Ngozi tana yawon barbada ko kuma a ga Stella ko ire-iren waɗannan. An fahimta? To amma yanzu ga matan musulmi nan sun shiga. To shine annabi ya ce rajulun tahtahu mura'atun sayyi'atul khuluqi, mace wadda mutum wanda mace take ƙarƙashin shi mai mummuna hali, falam yutalliqaha, ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Menene annabi ke nuna maka? Ci gaba da zama da ita abin ƙwarai ne? Falam yutalliqaha, ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Shi an na farko shine kan takarda, ba a karɓa addu'a shi. An fahimta? Wanda asali wannan magana daga nan ta taso. Akwai mutumin da ya zo, ya Rasulullahi, matata tana wasa da maza, wasa ta kai da maza, in namiji ya zo ya taɓi jikinta haka ba ta hanawa. Malamai suka ce ba zina ta kai ba, ba ta yadda ta yi zina. An fahimta? Sai dai irin an je ofis ya an zo ana irin 'yan maganganu, ana mata ba'a tana dariya, a taɓe da ita, ya ɗan taɓi jikinta nan, ya taɓi jikinta nan, ba ta hanawa. Da ita da na cikin social media ɗin nan suna da bambanci. Annabi ya ce ɗalliga sakatta. Zama da irin wannan mata akwai alkhairi? Annabi ya ce ka sake ta. Kaga hukuncin ta menene? Shi kuma, ya Rasulullahi, wallahi ina tsananin son matan nan, in na sake ta akwai barna. Malamai suka ce idan ya sake ta zai koma ta bayan fage ya kama zina da ita. Sannan tun da kaga ba ta tunkuɗe hannun mai taɓinta, to balle da wanga ya taɓa aurenta, in ya sake ta ai kun ga za a koma bayan fage. Duk hanyar da za ta yi ta jawo sha'awa ta sani, shi ma zai zama mazinacin. An fahimta? To sai ya ce mai, to in ba ka ci gaba da zama da ita. Malamai suka ce gace ne, tun da dai haka na ba ka iya ganin wasu mata can, ga sunan duk matan da akwai bisa doron ƙasa, ba ka ganin ko ɗaya sai ita. Ci gaba da zama da ita. Sai dai in ya ci gaba da zama da ita, menene? Ba a amsa addu'a ce. Sannan kuma bai hana ta aikata abin da take aikata ba, kuma bai shiga aljanna. Don shi na da yawan malamai suka da ifanta hadisin. Annabi bai faɗin wannan maganar, bai ce mai ci gaba da zama da ita. Su Imamu Ahmad sun ka ce manzon Allah zai horo ne da diyasa ya ce ya ci gaba da zama da mace irin wannan? Izan kana da yusan, don haka ai da yus ne. Malamai suka soki inganci wannan hadisin. Su Ibnu Hajarin su kuma suka ce a hadisin yana da ɗurƙuƙan da ya haɗa yana iya zama hasanin, kamar da yake cikin at-Talkhisul Khabir, sai dai a yi mai fassara, a samu fassara da za a bi, a yi duk dubara da za a yi, a yi mai face-face wajen fassara, amma dai ana iya karɓa hadisin. To in har faci za ka yi mai don kada ya bugi wancan, to manzon Allah ya ce mai tsallika sakatta, ka sake ta. Ya ce yana son ta, ya ce to ka ci gaba da zama da ita. To sai ka kaddarta ka ci gaba da zama da ita, amma ka yi tsaye ka hana mata aikata wannan abin. An fahimta? Ka yi tsaye ka hana mata aikata wannan abin da take aikatawa. Amma in dai ba ka iya hana mata, to za ta hana ma shiga aljanna, kuma za ta hana ma addu'a ka samun shiga ga Allah. Ina alkhairi yake cikin zama da wannan? Don haka dukkanin mata waɗanda suke da irin wannan ɗabi'un ba mata ne na zama ba. Musulunci bai baka shawara zama da su ba. Abinda musulunci ke karantar da kai, hana su. In sun ƙi hannuwa, kayi kayi, to ci gaba da zama da su diyasa ne.
Zaman diyasa kuma haramtacce ne, haram ne ka ci gaba da zama mace ta kai ka wuta. Dole na ka rabu da ita. Ina fatar an fahimci wannan. Dole na ka rabu da ita, ka je ka ɗauko. Fannisa'u siwaha kasirun. Ibn Kasir ya ce mata waɗanda ba ita ba masu yawa ne, ga sunan. Duk abin da ke gare ta wasu na da shi, akwai waɗanda suka fita. Allah bai gama halittar masu kyau ko? Duk yadda kaga kyan wannan, in ka ba da lokaci sai kaga kuma wata ta taho, lokacin waccan ya wuce, wata kuma ta zo da tafi ta lokaci. Ko waɗannan da ke shedana ana Miss World da sauransu.